A kwanakin baya mun ga an baki wani mukami a ƙungiyar kare mutunci. President ce ke ko kuma governor ce ke?
To, kin san shi president na ƙungiyar kare mutunci, wato Abdul Turaki, shine shugaban ƙungiyar kare mutunci na maza. So sakamakon suna so su yi separating abin a lokacin, ya kasance ɓangaren mata daban, ɓangaren maza daban. So shi ya sanya suka zaɓi su ba ma mace, sakamakon wasu 'yan hayaniya da aka samu a kwanakin baya a social media, ganin kamar shi President Abdul Turaki baya son kamar ya ba ma mata dama su shigo ƙungiyar kare mutunci. So wannan dalilin ne hada shi ya ƙara sakawa suka duba ni da na fi kowace mace cancanta, na fi kowace mace capacity a faɗin Afirka kaf. Naga kina dariya.
A'a, a faɗin Afirka gaba ɗaya.
Kin gane ko? A faɗin Afirka kaf suka Suka zaɓo ni, suka kuma tabbatar da ni a matsayin wannan Shugabanci, ƙwarai kuwa.
Zaɓo ki. Kice shugaban ƙungiya. A ganin ki me suka duba suka baki wannan mukamin?
Qualities. Idan na ce qualities kuma, ina nufin haɗi da cancanta.
Kin kai kenan.
A na kai, har ma na wuce.
Yadda ake tunani.
Ƙwarai.
Shugaban ƙungiyar kare mutunci ta mata.
Ta mata. Wa kin ga yanzu kamar misali a ɓangaren capacity dai, idan kika duba, ni 'yar kasuwa ce, ba wai fa ta cikin lungu ba, ba ta cikin gida ba, ba ta kan titi ba. 'Yar kasuwa ta ƙasa da ƙasa wadda ta kafa tarihi a ƙasar ta gaba ɗaya. Ni ban gaya miki fa, hatta fa gwamnatin gari na tana alfahari da ni fa.
A kan gari.
Cikakkiyar entrepreneur ce da kike gani na nan.
Masha Allah.
So duk wani wanda koda ba ni ba ya reni business ɗin shi daga ƙaramin brand har ya koma international fashion brand, ka kafa tarihi da At young age.
Zai zama mai capacity irin haka.
So gaskiya ya cancanta a bashi wannan ƙungiya, kuma sai aka yi sa'a Sophie a China ce tafi kowa cancanta. Sannan kuma in kika zo ta ɓangaren ilimi ma fa, kin ga ba a bar ni a baya ba. Da na zo na gama post degree na, na zo yanzu gashi ina masters, ko in ce ma na gama masters cikin yardar Allah. So kuma yanzu ma ɗinnan da nake faɗa miki, ba wai ni duk abin da zan yi ba wai ina kallon iya kaina bane ba. Akwai abubuwa da yawa a ƙarƙashin organization ɗina da nake ƙoƙari in ga na reni mata sun zama kamar ni ko ma su fi ni. So kin ga shi kanshi wannan wani capacity ne mai zaman kanshi.
Ya zama capacity iya capacity kenan.
Eh, kuma yanzu wannan motivation ɗin da nake motivating muku matasan nan na arewa akan zuwa China da guidance ɗinsu da nake yi ta yadda za a yi su je su yi ba tare da sun sha wahala ba, ta yadda abin zai amfane shi. Ai na baza muku capacity. Ai Sophie a China kawai nake faɗa miki to the world. Ai ni ban ma taɓa tunanin okay wai dama su Abdul Turakin nan ashe sun gane capacity ba, sai da suka ce ai wai suka mun mail, na ga bidiyon su cewa ai suna buƙatar Sophie a China ta zo office, za a mata shugaban ƙungiyar kare mutunci. Na ce kai, gaskiya guys ɗin nan ashe they are really smart. Za su ɗauko da bata da capacity ne. So ita fa ƙungiyar kare mutunci ta masu capacity ne na gaske, ta masu kasuwa ne. Zancen gaskiya kenan.
Banza ba kenan.
Ina, ai duk wanda yake kasuwa kuma ya reni kasuwancin shi daga wani kaza, ko da baka kai ba kana kan hanya, to wallahi muna welcoming ɗinka. Kuma iya sunan ƙungiyar kare mutunci kaɗai, ina ganin idan aka zo kamar maganan ɓangaren mata, in dai aka zo magana kare mutunci, to mu ne ya kamata a ce mun kasance a gaba.
Ba na ganin kamar ƙungiyar tana sa mutum ya dinga kashe kuɗaɗensa.
To yanzu dan Allah in kin tara kuɗi me zaki da su? Sai ki aje?
A'a, ai akwai maintain.
Ai yanzu babu mai ganin mutuncin ki in kika je maintaining a me? A kuɗin?
Eh.
Ai ki fito da kuɗi kawai ki maintaining kanki da kai. In kina da in kina da miliyan 100, ki fito da ita ki kasuwa, abinda Allah ya sa kika samu riba, hajiya.
Baza capacity.
Ki hau mota. Ki tafi, ki hau jirgi ki zo Sophie a China a miki visa. Ki hau jirgi ki je ki yi yawon ƙasashen duniya, ki razana makiya. Ba wani capacity da ya wuce wannan.
Allahu Babu shi ke.
A babu shi. Ai godiya Allah ce. Ai Allah ne ya faɗa. In ya mana ni'ima ya kamata mu gode masa. So appreciate wannan nunawan da kake yi, kamar yanzu na misali na samu kuɗi in sa kaya mai kyau. Godiya Allah ne. Na samu kuɗi in ba ma wani, godiya Allah ne. Na samu kuɗi in hau mota mai kyau mai tsada, na gode ma Allah. Ba a dai son mutum ya kasance ne kawai shi kaɗai yake ci, shi kaɗai yake amfana da kansa. An fi so mutum ya kasance yana initiating wani abu. What do you bring to the society? Kin gane?
To shine kawai, amma yanzu nake faɗa miki Hajiya, in kina da kamar irin miliyan 500 haka, ki fito da ita, zan faɗa miki yadda za a yi a mata kisan gilla, yadda za a mata kisan ganganci. A kashe ta ta mutu murus. Sauran mu zuba a kasuwa, sauran kuma na ƙara ɗaga miki capacity.
Masha Allah, to masu capacity za su shigo wannan ƙungiyar naki.
Suna ma kai, kina ji ko Hajiya? Nan gaba insha Allah idan na dawo daga China zan yi wani irin naɗin ciyamomi na mata. Zan naɗa mata ciyamomi kamar yadda Abdul Turaki yake da ciyamominsa na state state. Kowane state a Najeriya ni ma zan naɗa. Amma fa na 'yan kasuwa ne. Sai wadda take kasuwa muka tabbatar da kasuwancin ta ya kai capacity ta ya kai, ita za mu ba ma. Kina ji? Wannan naɗin da za a yi ko irin manya-manyan mutane na duniya da za mu inviting. Wallahi Hajiya za ki yi mamaki.
Wanda za su zo
Kin ga kamar irin su sarkin China, sarkin Egypt, sarakuna na duniya manya-manya duk fa za su zo. Yanzu baki ga da muka yi taron mu ba? Kowane wannan post sai da suka ba mu haɗin kai saboda sun san abin kirki muke yi. Kin ga muka kawo police, muka kawo immigration, muka kawo custom, muka kawo NDLEA, ba wata ƙungiya da bamu kawo ta ba. Kina gani irin manya-manyan malamai masu capacity da suka halarta.
To kina cewa zaki gayyaci sarkin China ya gayya tare halarci wannan taron. Kin san shi ne da zaki gayyace shi?
Kwarai kuwa, ai sunan shi Cinkonku.
Kuma kina da tabbacin zai samu halartar taron?
Kwarai kuwa, ai ko bai zo ba in ga miki sai ya turo wakili. Bare ma cewa ya shi ma wannan capacity dole ya zo a baza shi da shi.
Sophie a China, masu kallo za su yi ta cewa kina da aure?
Wallahi Hajiya ba kya so a zauna lafiya.
A'a, ai tambaya ce da ake yawan yi, kina da aure, tunda zaki iya samu, in baki da aure a kasuwa kike, akwai waɗanda za su iya samun damar kawo
To jama'a, yanzu dai duk wanda ya ga Sophie a China ku rubuta a comment section, ki nemo mijin na a comment section. Ni da ba zan baki ansan nan.
To kin taɓa aure?
Ki duba a Google.
To fa masu kallo, Sophie a China ba ta da aure kuma for sale ce, don da yake da buƙata.
Kun ji ta yanke mun hukunci.
A'a, to ai baki ba mu amsa ba, ba ta da aure, ba ki da miji.
To wannan da yanke hukuncin ki ne Hajiya.
Akalla kina samun kiraye-kiraye na samari masu kawo kokon barasu.
Ai ni fa in gaya miki fa Hajiya, kafin fa ki ga mace mai farin jini na wallahi ana daɗewa.
Masha Allah.
Ki daina dariya, da gaske nake faɗa miki wannan magana.
Ai ban yi Eh.
Kina ji Hajiya? Duk inda na wuce sai ki ji ana Sophie a China. Wato Sophie a China ya tafi kawai wani irin laɗafi ne Allah ya mu.
Masha Allah,
Daga ni har kamfanin nawa, kin gane?
Yanzu dai wannan manema akwai su. Ke ce dai baki ba da dama ba.
Inda na gitta yanzu ko za a ga kawai mota a fake da na dan sauke glass aka hango ni sai ki ji ana dan Allah ki ban numban ki.
Masha Allah.
Idan ma na hana mutum ma sai ya ce biza fa zaki mun. Biza nake so ki mun Hajiya, ki ban haba Sophie a China ki ban nan. Duk inda na gitta sai dai in ba ido huɗu.
Real means daga biza mutum ana iya kulla wata kyakkyawan mu'amala kenan.
Eh to amma dai ban ce maki ba.
A zaman ki na ƙungiyar kare mutunci, menene ya ƙarfafa miki gwiwa?
Eh gaskiya ayyukan ƙungiya.
Inda ƙungiyar take tafiyar da kaman yaya ke?
Eh kamar irin kin ga irin tallafe-tallafen da suke kaiwa a asibiti, irin taimakawan da suke ma marayu, da kuma wasu abubuwa na ƙarfafa ma 'yan kasuwa gwiwa. Gaskiya yana ɗaya daga cikin abin da ya motivating ɗina na karɓi katin gayyatar su.
Dai maganar da kike suna taimakon al'umma, suna ba da wani gudunmawa.
Ke ma aikin sani tunda kina gani kina social media.
Me kike ganin za a yi miki wanda zai sa ki fita daga cikin ƙungiyar kare mutunci?
Eh to, kin san kina mun magana ne a yanzu abin da yake faruwa ko tunda ba la ya alamu gaibu illallah, ba wanda ya san gaibu sai Allah. So a yanzu dai kam babu wani abu da nake gani wanda aka bullo da shi wanda bai mun ba da zai sa na iya barin ƙungiyar. Amma ban sani ba ko a nan gaba.
A zaman ki a cikin ƙungiyar, da me da me kika amfana da shi?
Na farko akwai fannin social media. Kin san ƙungiyar kare mutunci tana da ƙarfi sosai a social media. Sometimes ma kiga har na manta ma, wani lokaci mutane ko sai su ce min shugaba, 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 shugaban ƙungiyar kare mutunci, ga 'yan kare mutunci. So wannan yana ɗaya daga ciki. Sannan kuma ina cikin ƙungiyar kare mutunci, ina tunanin kamar ina da wani nauyi wanda ya kamata mu zo mu ci gaba da yin irin ayyukan da suke yi, kamar irin su ziyartar asibiti. Duk da ni ma ina da NGO nawa na kaina, Women Support Women Initiative. Amma kuma shi ma wannan wani abu ne na daban wanda shi ma ayyukan ƙungiyar kare mutunci shi ma yana ƙara samun in ji okay, Ina da wani nauyi da zan yi ko kuma nike yi ko kuma nike so in yi. So kin ga shi kanshi abu ne. Kuma sannan yanzu, Hajiya, ko da nike faɗa wa mata mata su kare mutuncin su, ai kin ga na muku ƙoƙari. Kuma yanzu kin ga misali kamar a zama na ƙungiyar kare mutunci, gaskiya na ƙara samun abokan hulɗa masu mindset irin nawa. Yanzu kamar kin ga a last week akwai wanda yake so a siya mishi spare parts na motoci a China. Ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar kare mutunci ne ya kira ni ya ce man, "Sophie a China, yaushe za ki koma wannan baje koli?" Nake faɗa masa. Ya ce to ga wani ubangidana yana son spare parts na mota. Muka yi magana da shi, muka yi komai, yanzu za a je a yi mai production. So kin ga wannan ma wani abu ne daban kuma nake faɗa miki.
Wata nasara Ce.
Eh, wata nasara ce wannan. Na faɗa miki ne just percent abin da ya faru last week. So ana samun irin haka da yawa.
Da yawa da yawa.
Sosai, na ƙara samun gaskiya abokanan kasuwa sosai sosai.
Ya batun baje koli, yaushe ne?
Baje koli gobe za mu tafi in Allah ya yarda. Wato shi bar ma in faɗa miki asalin menene baje kolin nan na ƙasar China.
To fa.
Shi baje koli, kamar yadda kika san ana yin baje koli a nan, a tara mutane, a fito da kaya, A fito da kaya, mutane su zo su duba, a bada farashi mai kyau.
A trade fair kenan yadda ake yi.
To haka su ma China suke yi. Wannan kaso ne na 139 da za a gudanar da shi a ƙasar China. Sannan ɗaya daga cikin abin da ya fi min zafi a cikin wannan abin ya sanya na ɗauko wayarwa da mutane akan zuwa muhimmancin zuwa wannan baje kolin shine idan kika je wannan baje kolin da yake da raɓa da wannan manya-manyan garaɓasar, sai kiga duk 'yan kudu ne.
In ka je.
Kwarai kuwa, sai ki ga 'yan kudu ne, 'yan shekara 20, 19, 20, 20 something, zaki ganta a wurin baje koli ta sai kaya, ta sayi, ta samu contact, ta yi building trust tsakaninta da ɗan Chinese. Kin gane? Ta samu exposure, ta samu experience. Me yasa mu 'yan arewan ba za mu tashi mu yi ba? Shi baje kolin, bari ki ji damammakin da yake jingine da su. Lokacin baje koli lokaci ne da aka fi samun biza da sauƙi ga waɗanda suke da virgin passport. Sannan kuma lokacin baje koli idan ka je China, sakamakon duka garuruwan China sun rabu ne, kowane gari akwai kalar production inda suke. Akwai masu yin electric cars, akwai masu yin woho irin trucks haka, akwai garin da kuma iya kawai production na jaka ake yi.
Iya garin.
Akwai garin da kawai iya production na jeans ake yi, akwai garin da kawai iya production na machines ake yi. Kuma garuruwan nan suna da nisa. Idan za ki je wani gari a China, ya danganta da lokacin da aka sai ticket ɗin da yadda aka yanka shi, amma zuwa da dawowa za ki iya kashe 500,000. Sai kin kama hotel, sai kin yi kaza. Amma lokacin baje koli idan kika je, duk wa'innan masu production ɗin na abubuwan nan za ki samu direct contact da masu factories ɗin.
Ok, yana magana akan duk garuruwan can suna zuwa wannan baje koli.
Gari ɗaya suke zuwa fasa halarta, su zo su taru a wannan garin.
A wuri ɗaya.
A wuri ɗaya. Duk wani abu da kika sani za a kai duk wani production da ake
Ba tare da ka je wancan garin, ka je wancan garin, ka je wancan garin.
Duk wani kamfani mai kyau.